Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi ɗalibai na wannan babban makaranta a Northwest University a wannan birni namu na Kano, Najeriya. Barkanmu da wannan safiya da kasancewa tare da ku a wannan babban masallaci na Juma'a don gabatar da nasiha da za ta taimaka mana ƙwarai a rayuwarmu da kuma rayuwarmu ta ilimi a dunkule. Topic ɗin da za a tattauna a kai, maudu'in da za a yi magana a kai shine abu ne da ya shafe mu ko ya shafi 'ya'yanmu ko ya shafi 'yan uwanmu ko ma ya shafi future, mustaqbal ɗin rayuwarmu, shine illoli da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi suke jawowa a rayuwar ɗan adam da kuma shaye-shaye waɗanda ɗan adam ka iya yi don biyan wasu buƙatunsa na duniya ko da niyyar samun hutu ko kwanciyar hankali a nasa tunani. Ina jin waɗanda suka shirya wannan topic ɗin sun lura da muhimmancin kare lafiyar ɗan adam ne. Duk lokacin da ake magana akan wannan, to kama ana so a bawa lafiya da gangan jikin ɗan adam kariya ta musamman ta yadda za a iya cin moriyar jikinsa, moriyar ƙwaƙwalwarsa, moriyar rayuwarsa. Saboda duk wanda yake ta'ammuli da irin waɗannan kayan shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi ko ma yake rayuwa da wanda yake yi, to zai cutu ba ƙaramin cutuwa ba. Idan mata ce, in Allah ya jarrabe ki da miji mai shan ƙwaya ko mai ta'ammuli da kayan shaye-shaye, to wannan ƙwayar ita za ta cinye mai kuɗin cefanenki, ba lallai ki samu biyan buƙata a tattare da shi ba, ga ba lafiya. Idan kuma ɗalibi ne yana karatu ya rungumi wannan fitina, to ya yankan wa kansa tiket na rushewa kafin wato shekarunsa su ƙare. Idan yaron gida ne, ya cutar da iyayensa, ya kuma zalunce su, kuma ya shiga hakkin abokanan zama da maƙota, uwa uba kuma ga fushin Allah tabaraka ta'ala a tattare da shi. Allah ya yi mana ni'imomi da yawa mu a matsayinmu na 'yan adam, amma ni'ima ta lafiya tana daga cikin ni'imomi masu muhimmancin gaske da ya kamata wallahi ɗan adam ya tsaya kula da ita. Kun ga duk da kuka ganku a zaune a nan, wallahi lafiya ce ta kawo ku. Da ba ku da lafiya, da ba wanda ya isa ya zo gurin nan. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya kare duk abin da zai iya lalata masa lafiyarsa a rayuwarsa, ko ɗan uwansa ko abokinsa ko maƙocinsa. Ita ƙwaya, mu'amala da ƙwaya, butulcewa ni'imar Allah ne da lafiyar da Ubangiji ya baka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imomin Allah a tattare da ku, wallahi ba za su irgu ba. To daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ka iya yi wa ɗan adam akwai ni'ima ta lafiya da kuma zaman lafiya, wanda mu'amala da waɗannan abubuwa suna da tasiri wajen hana su, wato hana ɗan adam samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Min azami hadhihi ni'am suka ce ni'matu sihha, ni'imar lafiya. Duk wanda yake ta'ammuli da ƙwaya to ya ɗauko diga ne yana rushe lafiyarsa. Kuma lafiya ita ce ra'asu malil insan, jarin mutum, capital da za ka yi amfani da shi wajen gudanar da rayuwarka. Duk wanda bai da lafiya ba abin da zai yi a tattare da rayuwarsa. Kuma da lafiya ne mutum yake samun raha, ya samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Da lafiya ne mutum yake samun sa'ada, rabauta. Da lafiya ne mutum yake samun tuma'nina, wato nutsuwa. Sannan kuma ba wanda yake sanin ƙimar lafiya sai wanda lafiyar ta kubuce masa. La ya'rifu qimata siha illa man faqadaha. Ba wanda yake sanin ƙimar lafiya a tattare da ɗan adam sai wanda Allah ya jarabe shi da cuta ko ciwo. To shine zai gane lalle lafiya tana da amfani a rayuwar ɗan adam. Abdullahi ibn Abbas Ya ruwaito hadisi kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito shi ne, ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Akwai wasu ni'imomi guda biyu ranar tashi alkiyama dan adam zai yi dana sani ya cize yatsa, kuma zai ga lalle an kai shi an baro, yayi wa kansa barna a rayuwarsa ta duniya da bai kula da su ba. As-sihha, lafiya da Allah ya baka baka yi amfani da lafiyarka ba. Al-faragh, zama baka komai, samun lokaci, advantage na lokaci da baka yi amfani da lokacinka ba, ko kai karatu baka yi amfani da lokacinka ba, ko ka nemi kuɗi baki amfani da lokacinki ba, kika inganta rayuwarki ba, wallahi sai kun yi da na sani akan wannan, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka lafiya ni'ima ce mai girman gaske, wanda ake cewa tajun ne ala ru'usil asihha la yarahu illa al-marda. Wani kambe ne akan masu lafiya. Ita lafiya kambe ne, wani crown ne, shine taj ala ru'usil asihha, akan masu lafiya. Amma kamben shi crown din ba wanda yake ganin sa illa al-marda, sai marasa lafiya. Shi mai lafiyan baya ganin kamben da Allah ya masa ya dora masa akan kansa, amma mara lafiya ne in ya ganka yayi sha'awarka. Mai larura in ya ganka sai ya ce ka ina ma da ni ne wani. Yanzu a cikin mu duk wanda yake shan ƙwaya, yake shan magani ta ƙwaya nake nufi, to idan ya ga ɗan uwansa da baya shan kowane magani zai yi sha'awa, ce ka wani Allah ya taimake shi. Yanzu wani abokinka zai iya zuwa ce wallahi, ya ce wallahi ka gan nan na shekara ban sha Panadol ko paracetamol ba. A cikin ku akwai, wallahi wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Akwai wanda kuma ina ce da muku billahi azimu duk inda ya kwana uku bai afa magani ba idan zai kwanta, wallahi sai an kai shi asibiti, in baka ba mutuwa zai. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Kun san cewa yanzu da yawa daga cikin mutane suna rayuwa ne akan magunguna? Wallahi ƙarfin jiki ɗin nan da zaka samu kazar kazar kai, wallahi wani sai ya sha magani. Bacci da kake gani, wallahi wanda akwai wanda baya iya bacci sai ya sha magani. Abinci sai wani ya sha maganin da zai sa ya yi sha'awar abinci. Malam, ciwuka sun kwantar da mutane, suna tafiya ne kawai a titi. Ka je falon mutum ka tarar da kwali na magani, kwali a dare ɗaya sai ka sha ƙwaya bakwai. Wancan na wannan likitan na ƙasa kaza, wancan na wannan likitan na ƙasa kaza, wancan na hawan jini, wancan na ciwon suga, wancan na prostate, wannan na ciwon colon, wannan na ciwon ido, wannan na ciwon kaza, wannan. Wallahi duk wanda Allah ya taimake shi yana kwana ya tashi babu wani ƙwaya ko magani ma na halal fa, magani na halal na dole da zai rinka sha, wallahi ya gode wa Allah. Da yawan mutane, manya-manyan mutane, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, attajirai, ba sa rayuwa sai sun jefa ƙwaya. To kai wannan fa ciwo ne Allah ya jarrabe shi da shi ta hanya ta halal. Hawan jini ne Allah ya jarrabe shi da shi, ciwon zuciya ne Allah ya jarrabe shi da shi, suga ne aka ce gashi nan yana boda, depression, depression, depression. Haka kurin mutum ya rasa me ke mai daɗi a rayuwa, wallahi sai ya afa ƙwaya ya sha ya kwanta. Ita kanta wannan ƙwayar ta halal ɗin da aka halatta maka a addini ka sha, bature ya baka ka sha, tana da side effect. Wallahi malam, yanzu ka duba duk wanda Allah ya jarrabe shi da hawan jini, shi fa ba zai warke ba a wajen bature, ba a warkewa har abada. Kullum sai ka sha magani ilal maut. Life abu ne. Duk mai ciwon suga kullum sai ka sha magani, wani ma sai ya sha da safe, sai ya sha da rana. Mai ciwon zuciya haka, mai ciwon kaza haka. Kullum a buga maka lissafin kuɗin maganin nan kaɗai. Duk wanda yake shan irin waɗannan magungunan na fa halal nake gaya muku, wala in yayi fitsari, fitsarin baya ganuwa, baya jiwa. Kaga mutum yayi fitsari yana gama sha zuma mai suna bin fitsarinsa. Idan Allah ya jarrabe ka da wannan, ka shiga jarrabawa. Ga kuma illoli da waɗannan magungunan suke tattare da shi malam. Duk namiji da Allah ya jarrabe shi da shan waɗannan magungunan, to fa iyalinsa nan da 'yan shekaru kaɗan sai dai su yi haƙuri da shi.
Duk mai shan maganin hawan jini da suga akai akai, wannan sananne ne, su ba sa faɗa, amma kashe namiji yake yi. Me ya kashe namiji? Ba wai mutuwa kabari ba, a'a, ya kashe mai mazakuta. Ka wayi gari ga matarka kana gani ba za ka iya mata komai ba. Wallahi wannan fa halattaccen maganin ƙwaye kenan, halattacciyar. Kashewa mutum karsashi, raunana jikin mutum. Daga ganin jikinka ba sai an yi bayani ba, ana kallon ka za a ce kai, wannan yana rayuwa ne akan ƙwayoyi kawai. Jama'a, ina muku magana akan na halal ɗin fa, ba wai na haram ba tukunna. To shi yasa kai ƙoƙari ka kiyaye lafiyarka. Da yawa yanzu mutane ba sun karkata suna ta neman magani irin natural magani, herbal magani ba, na itatuwa ba, ya fi musu kwanciyar hankali. Duk maganin da bature zai zo ya baka dole yana da wata illa, kuma suna da manufa a kai. Ga illoli na ciwon ƙoda da zai sabbaba maka. Shekaru idan kai kana sha wannan sai ga ƙodarka ta zama affected. Kuma in baka sha ba a ce za ka mutu. To ita ƙwaya da ta halal da ta haram ɗin duka guje ta. Ko ba ku ji ba? Da ta halal da ta haram ɗin, sai dai in ya zama maka dole sai ka ci ta halal ɗin, ka sha ta halal ɗin. Amma da mutum zai rayu yana shan normal ruwa da normal abincinsa, to da ya fi masa kwanciyar hankali. Sun mana illoli, sun saka mana cututtuka a cikin abinciccikanmu. Da yawa yawan cututtukan da suke damun mu wallahi akan abinci ne ba. Allah yasa wanda ya fi yawan azumi baya yawan cin abinci ya fi zaman lafiya a cikin ku. Mayukan da muke, mai da zaka je ka saya a shago, a shago fa zaka je ka saye shi katan guda, matarka ta yi ma abinci, ba hygienic mai ba ne, ba mai ne mai kyau ba, yana da illolinsa mai. Ke za ka wani in ya zo sayan mai sai ce yana so a bashi mai na kamfani kaza wanda yake bai da cholesterol. Wani bala'in shi ma wai cholesterol. Kitse in ya haɗu maka a jikinka, ga rashin motsa jiki, baka motsa jiki, sai sa ka kai ta ƙiba, ana maka murna, ana ce ai wani ya ƙoshi. Ina, ina, ai ƙiba masifa ce ai. Wallahi duk wanda yake da ƙiba a cikin ku ya yi ƙoƙari ya rage, kar ya bari ƙiba ta zauna a jikinta, ka yaƙe ta. Da ka fara yin nauyi ka ce ka ta gudu, ka ta exercise. Ko mata aure ce ko mace ce ko mata, wacce ta kuskura ta bari ta yi ƙiba ɗin da ita, matsala ce, ba ta da farin jini a wajen mijinta. Ba zan ce a wajen maza ba, a wajen mijinta na ce. Yawwa, ku kula ba, duk wannan lafiya ana kula ne da ita don kar a samu matsala. Da kayi wannan ƙiba sai hawan jini, kana samun hawan jini sai ciwon suga, daga ciwon suga sai ciwon ƙoda, daga nan kuma sai ciwon zuciya, daga nan kuma sai ka ga mutum yana ta rayuwa akan in ba sa'a ba ma sai an kai shi an cire, an sa masa wata na'ura, daga nan kuma sai kuma sallama. Kana ji kana gani za ka tafi daga wannan duniya gidan daɗi, in ji wani da faɗa. A kiyaye lafiya, 'yan uwana ɗalibai, kuma ku rayuwarku tana da tsada. Me yasa aka shirya muku wannan lakcan? Wallahi tallahi ɗalibai ya kamata a yi musu lacca mai muhimmanci, mazanku da matanku, akan haɗarin mu'amala da ƙwaya, saboda ku ne future ɗin rayuwar gaba ɗaya. Ku ne fa ƙasar. Ku ne yanzu ba mamaki a cikinku akwai shugabannin ƙasa, akwai gwamnoni a cikinku, ba mamaki akwai sanatoci a cikinku, akwai manya-manyan limaman juma'a, malaman addinin musulunci a cikinku. Idan muka bari kuka sha ƙwaya kuka lalace, wa zai shugabance mu nan da shekara 20, 30? Ke kuma wataƙila matar gwamna ce ke, matar sanata ce ke, matan malam ne ke, matan wani ne ke. Ya za a bari ki lalace? Don haka lafiyar ku tana da muhimmanci. Kar wani yaro ya bari ya kashe kansa kafin ya kai gacinsa. Na rantse da Allah, duk wanda ya ta'ammuli da waɗannan harkar ƙwayoyi, to shi kan fa ya tabbatar ya kashe rayuwarsa ko ta kashe rayuwarta. Abin ciwo, abin baƙin ciki, yau a ƙasar nan har 'yan mata suna shan ƙwaya. Yarinya ta zo a buge, ko ta je hira gurin mijin, gurin saurayinta a buge, ko ta taho jami'a a buge, Ko ta fitar abin a buge. Wallahi akwai abin da ba za a iya gaya muku su ba, munin ya isa abin abubuwan da ake akan mu'amala da ƙwaya. Kwanan nan na kai ziyara ma'aikatar NDLEA a Kano, inda suke ta'ammuli, suke kama masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Ina tabbatar muku, inda wata ran MSS ku za su je su kai ziyara, sai kun da kuka za ku dawo. Da kuka za ku ga yara samari matasa irin ku bila adadin. Wani ya zama mahaukaci, wani yana zaune cikin datti da ƙazanta bai sani ba, wani an sare kunnensa anan ya je ya yi faɗa, ya sha ƙwaya an yi faɗa, wani gurgu ne shi, wani ga gyambo a jikinsa ƙuda na bi, wani aka kawo shi da abar ta tashi masa, ƙwayar ta tashi masa lokacin shan ta bai sha ba, ya fashe da ihu, yana ihu yana tsalle-tsalle. Wani ya ce abar ce ta tashi, abokinsa ya ce abar ce, bai zai yi shiru ba sai ya sha ta. Mai kula da shi ma'aikacin ya tsura mai ashar ya ce ka mutu don abu kazanka ba za ka sha ba. Ya zama addicted to it, bai isa rabuwa da ita ba. Sai gashi kwatsam na je na ci karo da 'yan mata wanda ya kamata yau a ce ga su a university suna jami'a, ko ta yi aure ko tana shirin aure, yara ƙanana 'yan mata, wai duk gasu an kama su, wai suna shan ƙwaya. Ke me ya kawo ki? Wallahi malam, matsalar saurayi, saurayi ne ya yaudare ni. Wallahi wai saurayi ne ya yaudare ta, ya dura mata ƙwaya saboda baki da hankali. Ke ba me ya kawo ki? Wallahi malam, ƙawaye. Yara ƙanana musulmi 'yan Kano. Ai ya kamata mumbaran masallatan Juma'a su dawo su mai da hankali da magana akan wannan harkoki na ƙwayan nan. Wallahi ana mana illa. Gabar magana ta biyu da nake so in sanar da ku anan shine, ita mu'amala ta ƙwaya da kuke gani, musamman mu nan Afirka da ake turo mana ita, ajanda ce. Ku 'yan boko ne, in nace ajanda ina nufin wata manufa ne, wata kwangila ce da wasu jihohi ko wasu ɓangarori ko wasu al'umma suke da buƙatar su jefa mu a ciki. Kai ɗan Afirka ka sani, sun ɗauke ka kamar dabba ne. Ba sai na yi bayani ba, kana ɗan buɗe wayar kana dubawa. Ɗan Afirka kamar dabba suka ɗauke shi. Da haka suna ganin dabbobi ne. Allah ya kawo mu ya ɗora mu akan ƙasashe da muke kan dukiya da arziki. Yanzu idan za a buga maka misali na arzikin da muke kai a jihar Kano, a jihar Kaduna, a jihar Jigawa, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, a jihar kaza, a jihar kaza, hankalinka bai zai ɗauka ba. Sannan kuma kuna ta haihuwa, kun yi yawa. Sun yi sun yi ku rage, kun ƙi ragewa. Nema kuke ku zama Yajuju da Majuju. Wallahi daga cikin matsalolin, ka je kai browsing ka gani. Ana cewa babu masu rayuwa ta dabbobi irin 'yan Afirka. Su a wajensu, su suna da manufarsu, mu kuma muna da addininmu. Da haka ya za su yi su rage ku? Yanzu an daina yaƙi a sa maka bindiga a ita harbe ka. An daina slavery, kama mutum a matsayin bawa, a kashe shi da bauta da wahala, a kai ka gaje kai ta aikin wahala, an daina yi. Yanzu yaƙi ake yi na ilimi, ƙwaƙwalwa ake yaƙa. Da haka daga cikin abin da za a yi muku shine a zubo muku ƙwaya, yaran ku su yi ta shan ƙwaya, su haukace a ƙwaƙwalce, sannan kuma su zo su yi ta faɗa da junan suna kashe kansu. A wannan ma'aikata da na je ni, suka kai ni wani banki, bankin makamai ne kawai. Me bankin makamai? Wani wuri ne makamai ne yaran nan kawai, makamin da ni ban taɓa ganin sa ba suke riƙe da shi. Duk wanda ya sha ƙwaya sai a bashi makami ya riƙe. Wallahi wata wuƙa da na ganta, wuƙa ce fa mai kaifi, aka yi mata wani tsini, sannan aka malƙato ta. Idan aka caka maka ita ta shiga, to in aka zo fito da ita kuma za ta fito ne da hanji, za ta fito ne da tsoka, sannan kuma an danna ƙasa za ta yanka ka. Shi suke soka mutane. Idan suka ba ku ƙwaya za ku ɗau makami, Idan suka ba ku ƙwaya kuka sha, ba za ku taɓa zamantowa mutane masu amfani a cikin al'ummarsu ba. Ku kula. In sun ba ku ƙwaya, ina za a samu wani shugaba a cikinku na ƙwarai? Idan suka ba ku ƙwaya, ina za a samu vice chancellor a cikinku? In sun ba ku ƙwaya kun sha, yaya za a samu gwamna a cikinku? Za a wayi gari ne duk kun zama 'yan ƙwaya, sai a kawo wasu su ta shugabantanku. Na sha faɗan wannan, ina maimaitawa. In sun ba ku ƙwaya, ya za a samu BUA da Dangote a cikinku da Abdulsamad a cikinku? Ba za babu. Ba za ku tsaya ku nemi na kanku ba. Shi ɗan ƙwaya kullum ɗan iska ne, a titi yake ƙarewa. Sannan in sun ba ku ƙwaya ne za a yi zinace-zinace, a samu 'ya'yan banza 'yan titi. In mutum ya sha ƙwaya sai i nemi mace, sai ya lalata, sai ta ɗau ciki. Shikenan. Idan kun sha ƙwaya shine za ku yi alaƙa da 'yan fashi da makami. Ɗan ƙwaya in ya sha ƙwaya, in bai samu kuɗin ƙwaya ba, zai iya satar komai ya sai ƙwaya. Ɗan ƙwaya zai iya yin ta'addanci wa ubansa. Ha, to wanda zai ta'addanci wa ubansa, to zai ji tsoron ta'addanci a bakin titi? Akwai yaron da aka kawo mana kukansa a wata jiha, tsabar bala'in shan ƙwaya, duk da ya bugu da ubansa yake farawa da uwarsa. Wallahi makami yake ɗauka ya tunkari ubansa da uwarsa, sai dai sun gudu sun shiga ɗaki. Wallahi al'azim. To yanzu wannan shine zaka hana shi ya yanki wani a bakin titi? Akwai fa jihar da saboda 'yan ƙwaya sun yi ƙarfi, wallahi kafiyu aka sa. Kafiyu aka sa wallahi, aka hana fita a nan arewa, saboda sun yi ƙarfi, sun sha ƙwaya, sun fito sun riƙe makami. Da 'yan ƙwaya ne ake mu'amala da daba. Duk inda kaga ɗan faɗan daba ko ɗan area boy, ɗan ƙwaya ne. To wannan kuma yana karya tattalin arzikin ƙasa, yana karya security ƙasa, yana karya zaman lafiyar ƙasa. Duk yaran da suke riƙe da bindigogin nan suke harbin mutane ko suke kama mutane ko suke kidnapping mutane, dukkansu suna mu'amaloli da ƙwaya. Dan wani abun ba za su yi shi ba sai sun sha ƙwayar. Da haka disadvantage na ƙwaya a cikin al'ummarmu yana da yawa. Kamata ya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba wai wata hukuma guda ɗaya ita ce za ta yaƙi harkar ƙwaya ba. A'a, mu haɗu da su mu taimaka wa kanmu, mu kuɓutar da al'ummarmu. Idan kuka lalata jihohinku, kuka lalata ƙasarku, wasu ne za su zo 'yan cin arziki su tsallako. Dan dole sai an yi gwamnati, ko dai ku ku yi gwamnatin ko kuma a turo a yi muku gwamnatin. Shine matsalar da ba ku gane ba ku matasa. Da haka yana da kyau a gane daga cikin manufofin waɗannan mutane shine ya za su wargaza stability ɗinku, ya za su wargaza alkayanul bashari ɗinku, zamantakewanku na 'yan adam, kyakkyawan zamantakewa, a ci a sha a rayu a yi ilimi. To yaya za ka biya wa wani buƙatarsa wajen rugurguza rayuwarka da zamantakewarka? Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. Don haka ni'ima lafiya ce. Mun wallahi Allah lafiya ni'ima ce, sai Allah ya tambaye ku. Summa latus'aluna yawma idhin 'anin na'im, suratul Takasur. Lallai sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ku dangane da ni'ima da Allah ya baku. Manzo Allah yana cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk a cikin ku wanda iwayi gari yana da ainihin abincin da zai ci, ga lafiya a gangan jikinsa, to kamar ga abincin da zai ci, to kamar an haɗa masa duniya ne ga baki ɗaya. Wannan lafiya da ci da sha da kwanciyar hankalin nan, wallahi babu ni'imar da ta fita. Da haka ‘yan uwana ku kula kuma a mai da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ita wannan rayuwar duniyar da kuke ganin ta, a cikinta ne ake duk abin da ake yi. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa rayuwa ce da take cike da ruɗu da ruɗi. Mai hankali a cikin ku shi yake ganewa. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ko mutane, lalle alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Inna wa'dallahi haqq. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Mu'amala da waɗannan ƙwayoyi da shaye-shaye da kashe-kashe da sare-sare da dabanci na siyasa da zub da jini, wallahi al'azimu ruɗi ne shedan yake ruɗan ku ya ku matasa. Fala taghurrannakum alhayatud dunya Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi ya rude ku ya raba ku da Allah tabaraka wa ta'ala. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah ya ce shaydan abokin gaba ne gare ku, to ku riƙe shi fa a matsayin abokin gaba. Wani zai iya tambaya, menene dalilin yaduwar waɗannan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye a cikin wannan al'umma? Wasu suna faɗa cewa abu na farko tun alfijirin abin akwai tasahulul aba, sakaci na iyaye. Duk lokacin da iyaye suka yi sakaci, suka yi wasa da tarbiyyar 'ya'yansu, to za a samu matsala. Ina gaya muku wannan saboda ku yanzu yawancin ku matasa ne, ba ku kai ga tara 'ya'ya ba. Ku sani wallahi akwai babban yaƙi a gabanku, babban faɗa a gabanku, da mazanku da matanku. Ku yi shiri wa 'ya'yanku da za ku haifa nan gaba. In ba ku yi sa'a ba, wallahi za ku wayi gari ku haifa wa 'yan ƙwaya 'ya'ya, ku haifa wa 'yan daba 'ya'ya, ku haifa wa karuwai 'ya'ya, ku haifa wa ɓarayi 'ya'ya. A yau duk wanda bai matso da ɗansa kusa da shi ba, bai rinka shawara da ɗansa ba, bai saka ɗansa a makaranta ba, bai kula da abokanan 'ya'yansa ba, to ya tabbatar ya miƙa wa ɗansa shaiɗan sai abin da ya ga dama ya yi da shi. Da haka iyaye, ku sani cewa Allah sai ya tambaye ku akan nauyin da ya ɗora muku na kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Yau mutane abin da ke gabansu shine gadara haihuwa. Na yi aure na haihu, in mata ne, in tana da kishiya, wu kishiya ta 'ya'yanta huɗu, ni ma zan dage sai na samu nawa. Wai har dagewa ake wai ta samu ta tara ita ma, saboda a samu a tatse ka kai kana rayuwa ana lissafa gadon ka baka mutu ba. Mata kenan. Su kuma mazajen suna ta tara 'ya'yan amma an zubar da su a titi. Mutum bai san cin 'ya'yansa ba, bai san shan 'ya'yansa ba, bai san makarantar 'ya'yansa ba, baya bincike akan mu'amalar 'ya'yansa, su waye abokanan 'ya'yansa. Wasu 'ya'yan kuma fanɗararru marasa albarka, ba sa jin tsoron kowa, ba ubansu ba ko uwarsu, ba bafansu ba ko kawunsu, babu wani wanda ya isa ya kira su ya musu faɗa su ji. Ana samun yara waɗanda Allah ya kwashe wa albarka a rayuwarsu masu irin waɗannan mu'amala, su ne waɗanda sun fi ƙarfin iyayensu su sarrafa su. To su ma wannan sun taimaka ƙwarai da gaske. Don haka ya ku ƴan uwana ku gane daga cikin al'umurul khatira, al'amura masu haɗarin gaske, allati yatasahalu fiha abna'ul muslimin al-yawma idmanul mukhaddirat, shine abin da ƴaƴan musulmi suke sakaci akai yau, shine wato rungumar kaya na ƙwaye-ƙwaye da su ainihin wato wiwi da giya da taba da shisha. Duka waɗannan abubuwa ne na haram. Wiwi, giya, taba, shisha da ƙwayoyi na gargajiya da ake sha da wanda ake kawowa na bature ba mai irin wannan suna ba. Akwai ƙwayoyi kala-kala, akwai fararen ƙwayoyi, akwai jajayen ƙwayoyi, akwai yalan ƙwayoyi. Duka ƙwayoyi ne masu bugarwa. Idan ka gansu za ka yi mamaki. Malam, mota mota ake shigo da su. Yanzu bari in gaya muku, yanzu wannan garin namu na Kano mai albarka, yanzu kun ga misali, alhamdulillah Hizba suna ƙoƙari. Wallahi al'azimu zan ce muku kusan duk Najeriya babu inda hukumar Hizba take aiki da gaske wajen mukafahatul mukhaddirati, yaƙar harkar miyagun ƙwayoyi da shigo da giya a jiha irin Kano. Amma abin tausayi, ƙungiyar ba ta da ƙarfi, ba ta da fawa, ba ta da hali, ba ta da mota, ba ta da albashi. Wallahi 'yan Hizba kwana suke yi da daddare, ba ku sani ba kuna kwance a bodojin garin nan gaba ɗaya suna bibiyan motocin da ake shigo da su ƙarfe 3, ƙarfe 2 da giya a Kano, kuma suna kamawa da ƙwayoyi. In kana so ka samu bayani dangane da bala'in da ke fuskantar jihar Kano akan matsalar ƙwaya, je ka NDLEA, je ka hukumar Hizba. Za ka ga an shigo da mota ta miliyan kaza, tinted glass a rufe, gaba ɗaya ƙwaya ne a cikinta. Ina za a kawo ta? Garin Kano. Wa za a ba wa? 'Ya'yan musulmi, 'yan Kano, 'ya'yan Hausawa, Fulani. Wani ya yi odarta. Mota ɗaya fa za ta iya ɗaukan ƙwayar miliyan 200. Mota ɗaya Za ta iya ɗaukan ƙwaya ta miliyan 200. Ta yi biki, ta gayyaci gwamna, ta gayyaci sarki, ta gayyaci manya-manyan mutane. Ta turo ni ɗin nan ina da takardar gayyatar nan, ga ta a wayata, na bikin ƙona ƙwaya ta kai ta miliyan 200 a nan Kano. Suwa aka kawo wa? Ku aka kawo. Yaron da zai zo ya sha ƙwaya a jami'a ko a kwaleji ko a wani guri is a victim of waɗancan ƙwayoyin da ake ta kamawa. Mu ya kamata samari matasa mu farka, mu gane cewa ba son mu ake ba, ƙin mu ake yi, gaba ake da mu, faɗa ake da mu, ana so a lalata goben mu ne. Wanda ya baka ƙwaya, wallahi goben ka yake lalatawa, future ɗinka yake demolition, image ɗinka yake denting, martabar ka yake lalatawa. Yaushe ɗa zai tashi ya yi alfahari da ubansa ɗan ƙwaya? Yaushe? Wata mata ta ce mun, "Malam, don Allah a ci gaba da wa'azi akan abin da ya shafi harkar ƙwayoyin nan." Ta ce, "Wallahi malam, mai gidana na farko dai baya dawowa sai cikin dare, irin ƙarfe 2, ƙarfe 3." Ta ce wallahi kullum dawo da shi direban sai yake dawo da shi, haka ake zubo shi a bayan mota ya bugu. Ta ce musamman ya sai wheelchair irin ta tura marasa lafiya ɗin nan, in aka mirgino shi daga bayan kujerar sai a ɗora shi wheelchair nan, sai a turo min shi. Ta ce haka zai bugu, baya farka sai 12 rana. Ga bala'in fitsarin kwance, ita zuba fitsari. Wannan mai gida ne da 'ya'yansa da zuri'arsa. Wata ta ce ba zai mana cefane ba, amma zai iya sayan ƙwaya ta kaza, giya ta kaza, wiwi ta kaza wa abokanansa, amma mu kuma ba mu da masarar da za mu ci. Ga ya tara min 'ya'ya, in nace zan fita malam ina za ni? Ya zan yi da shi? Bai da uban da zai masa faɗa, bai da uwar da za ta yi masa faɗa. It is really bad and unfortunate, wallahi. Abun bai yi ba. Da haka ku kula kada wannan gobara ta ci ku. Yanzu idan ka ga yadda ake mu'amala da shisha a nan garin Kano, har wurare fa ake da shi na shaguna, ake da shi na shisha, shaguna a cikin unguwanni, abinda ba mu san shi ba. Yaro ya zauna ita zuƙarta, shi gani yake burgewa yake, ɗan ƙauye. Akwai shishar da aka kawo min ita malam, an yi modernizing ɗinta, ‘yar ƙarama haka aka yi ta, ‘yar ƙarama, ba ta kai yatsa ba, ƙarama, wata kamar waya da ɗan kanta. Wallahi malam har USB charger take da shi. Ha? Ban ji ba. Kwata? Eh? Wata? Wada. To ashe duk ga masu mu'amala da ita ma ne na ta ɓata lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, ina Amir yake? Subhanallahi. Ashe duk kun santa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu abin da za ku yi, ku duba a ina aka yi ta, a China, a ina aka yi ta, a ina aka yi ta. Suna da manufa. Wallahi malam akwai makarantar da yaro ɗan primary school aka kama da shisha. Sha ake fa a bugu fa. Taba ta shisha. Ɗan primary school ko aji 5 bai kai ba, aka gan shi a cikin jakarta kuma da wayarta ta caji. Type C ne ma. Wallahi tallahi malam. A jona mata wuta. Idan an fita break ya bawa yara abokanansa kawai kowa ya ta zuƙa. Malam sun ci mu da yaƙi. An kama yarinya 'yar secondary school a aji, ba ta da aiki sai bacci, kullum bacci a aji. Aka tambayi ƙawayenta suka ce ai kullum sai ta bugu take zuwa. Suka faɗi ƙwayoyin da take sha da haɗe-haɗen da lemuka da take haɗawa ta sha. Yarinya ƙarama budurwa bata zana waye ko ne ko ba. To yaya idan ta je jami'a? Wataƙila ƙanwarka ce, wataƙila 'yar mamanka ce, 'yar kawunka ne, 'yar innarka ce. Abun fa da gaske ne fa. Sai an tashi an yaƙe shi kuma da gaske.
Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, wata rana yake cewa innal hashisha min a'zamil munkarati wa huwa ashaddu min al-khumuri wa akhbathu li'annaha tufsidu al-aqla. Yayi magana akan shan wiwi da taba, ya ce wallahi yana cikin munanan munkarai, mafi munin munkari da ake mu'amala da shi. Yace saboda babban illarsa yafi giya. Wannan shisha, wannan tabar wiwi da ake sha, wannan ƙwayoyi da ake sha sun fi fa giya illa, sun fi giyar da Allah ya kawo aya a kanta a cikin Alƙur'ani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani. An yi yau a zamani abubuwan da sun fi giya ma illa. Yace tufsidul aqla, duk mai mu'amala da su tana lalata masa hankali. Babu illar da wani zai iya yi maka a rayuwarka irin ya mai da kai mahaukaci. Matuƙar aka mai da kai mahaukaci, an illata maka rayuwa, ka zama useless a cikin al'umma, ba ka da wani amfani. Shi yasa ya ce min aqbahil munkarat, yana daga cikin munkari mafi muni wanda bai da kyau. To yanzu ya kamata mu bar wannan, mu sa kuɗi mu sayi wannan, mu bar 'ya'yanmu su yi mu'amala da wannan. Muna kallo abokin gaba zai zo ya gama da mu, kuma ya gama da mu da kuɗinmu, ya halakar da mu, ya tabar da mu, matanmu su zama 'yan ƙwaya, 'ya'yanmu su zama 'yan ƙwaya, samarinmu su zama 'yan ƙwaya. Ai wannan kayan fada ya kamata mu tanada mu yaƙi wannan bala'i. Sannan malamai suke faɗa cewa kayan shaye-shaye ɗin nan bi ijma'in nas, ijma'i duk duniya an yi ittifaki, babu saɓani. Hatta kamfanin da yake yin taba ya tabbatar cewa annahu mudir, wallahi taba tana cutarwa. Common taba fa, ba shisha ba, ba wiwi ba, common taba, sigari, sun tabbatar tana da illa a rayuwar ɗan adam. Shi yasa ko sun tallata taba, daga ƙarshe kuma za su ce amma fa yana da illa a gangan jikinka. Matsalolin harkar shaye-shaye matsaloli ne na duniya gaba ɗaya. Kusan kowace ƙasa idan ka je za ka ga akwai hukuma mai zaman kanta da aka tanada don ta yaƙi wannan mu'amalar shaye-shaye da mu'amala da waɗannan ƙwayoyi. Suka ce yana cutar da hanyoyin samun ɗan adam. Duk source of income ɗinka lalacewa yake idan kana mu'amala ko kina mu'amala da kayan kurɓe-kurɓe ko ƙwaye-ƙwaye. Shine almawaridul bashariya. Sannan kuma mu'amala da wannan yana hana ci gaba, diddu at-taqaddum wal irtiqa. Al'umma ba za ta taɓa samun ci gaba, ta samu wayewa da civilization ba, matuƙar tana mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma tana karya tattalin arzikin mutum. Ƙwarai kuwa, kullum ɗan ƙwaya za ga bai da kuɗi, kullum ɗan ƙwaya za ga bai da kuɗi. Malam, akwai wata masifa da ta taso yanzu, 'ya'yan masu kuɗi, attajirai, 'ya'yan billionaires, ba millionaires ba, billionaires, Allah ya jarrabe su da 'ya'yansu suna mu'amala da ƙwayoyi. A irin waɗannan ma'aikatu da ake kulawa da shan ƙwaya, akwai wurare da aka ware musamman, gine-gine ne na alfarma da aka yi su don ajiye 'ya'yan manya masu shan ƙwaya. Ɗan gwamna yana shan ƙwaya, ɗan shugaban ƙasa yana shan ƙwaya, ɗan sanata yana shan ƙwaya, ɗan malamin addinin musulunci yana shan ƙwaya, ɗan sarki yana shan ƙwaya, ɗan wani babban ɗan siyasa yana shan ƙwaya. Manyan mutane Allah ya jarrabe su a ƙasar nan, 'ya'yansu suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Wallahi wasu sun kai ga hadda cocaine suke sha, cocaine, muguwar ƙwaya, cocaine. Ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ba su rasa abin hawa ba, ba su rasa kaza ba.
Wani duk inda zai je karatu a duniya, ubansa ya ce, "Ka gaya mun ko nawa ne zan kashe ma, kawai ni so nake ka zo min da digiri." Wannan digirin fa da ake samun sa a Northwest University, an ajiye masa biliyoyin kuɗi ya je ya yi a kowace ƙasa ne, ya ƙi ya yi. Ga ɗan talaka ko bawan Allah yana tafiyar ƙafa, yana zuwa ya ɗauki karatunsa, ya samu kwalinsa, ya tafi. Ya sha ƙwaya ya ɗauki bindiga ya tunkari ubansa. Ya sha ƙwaya ya nemi ƙanuwarsa. Ɗan ƙwaya ya nemi ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, zai kwanta da ita. Wallahi akwai ɗan ƙwayan da ya je nemi uwarsa, uwarsa tana kwance da daddare ya kanta. To yanzu waɗannan me yasa suke sha? Gata da rashin kulawa ko kuma tsabar sakacin iyaye da ko in kula da su. To idan ɗan babba ya zama yana mu'amala da wannan ƙwaya, ai zai ɗauki bindiga ya harba kowa a titi, kamar yadda ake a ƙasashen Turai. To bala'in ya kai ga ba wai a iya 'yan daba da 'yan kalare na bakin titi da 'yan jari bola 'yan kaza ba ne, a'a, yau hatta 'ya'yan manya akwai masu mu'amala da ƙwayoyi. Karatu sun ƙi, kasuwa sun ƙi zuwa, aikin kamfani sun ƙi su yi, duk wata gata da za a yi musu sun ƙi. Me suke so? Ƙwaya, shaye-shaye. Kaga giya yau an yi ta kamar biro, giya biro fa. Yasa ko 'yan Hizba da suke zuwa ko 'yan NDLEA da suke zuwa suna tsare hanya, suna cikin ɗin ƙwaya, sai an ba su training fa. Wallahi akwai wanda za a tsare, kaga katon katon ɗin birika ne gaba ɗaya, ka ce okay, biro ne, bismillah. Wallahi ba biro bane, ba ruwan biro bane, ruwan giya ne a ciki. Ƙwaya kamar biro, a nan aljihu ake sa ta haka. In za ka sha kawai haka za ka ɗan ɓantare ta kawai ka tsotse ta. Ba yawa sai biyan buƙata. Wallahi suna nan da wanda ake sa su a cikin tayoyin mota, tayan mota fa, duk a Kano ake wannan. Hanyoyin shigo da ƙwaya a Kano, wanda da wani ɗalibi zai iya rubutu ko na digiri ɗinsa ko na masters, ka je kawai NDLEA, ka je kawai hukumar 'yan sanda, ka je kawai ofishin Hizba, ka gama haɗa data, ka buga kwashiniya kawai. Hanyoyin shigo da ƙwaya da dabarun shigo da ƙwaya a jihar Kano, sai ka ƙara da ƙoƙarin da jami'ai suke yi wajen daƙile ta. Thesis ne mai kyau, topic ne mai kyau. Ma'aikata ɗaya idan ka interview da ita za ka yi volumes. Mala, akwai ƙwayar da ake shigo da ita da ta hanyar tayan mota, taya. Yanzu dan Allah, wani jami'in tsaro ne in ya zo tsare tirela ya ga da tayan mota zai tsaye da ita? To a cikin tayan mota za a sa. Akwai waɗanda ake kawo su a cikin buhunan siminti. Ya za a yi kaga buhun siminti ga uban nauyi ka ce akwai? Shiryawa ake. In an shirya da direban mara tsoron Allah, sai an zuba rabi, sai a je a zuba ta, sai a ɗora saura. Ba za a taɓa kamawa ba. Akwai wanda ake kawo ta a cikin diloli na atamfa. Kwantinarsa an sauke masa ita a Lagos, za a shigo da kaya, sai a shirya. Galiban masu kuɗin, ma'aikatan ba su, masu kuɗin, 'yan kasuwar su ba su san ana yin mucajarar ƙwayan da kayansu ba. Duk ana yi. Mala, akwai wanda ake ɗora ta akan raƙuma. Raƙumi zai shigo kamar mai kiwo. Sun ɗebo kayansu suna shigowa kamar za su shigo daji. Sun baro Nijar, sun baro Kamaru, sun baro kaza, sun baro kaza. A'a, boda aka je aka ɗebe aka loda mu, saboda an san custom suna bincike ko jami'ai suna bincike, sai a ɗora su akan raƙuma. Dan Allah ya za a gane? Su kuma in sun je wajen gari, yan akori kura da yan gwal gwal sai su je ɗauka, shikenan. Kuma illar corruption, illa ta corruption, ba abin da corruption baya jawowa. Yanzu wanda ya je da mota ya lodo wannan abun, ɗan sandan da yake tsayawa ake miƙa mai ₦20 ko ₦200 a wuce, a ce ya wuce, dan Allah bai yi maka illa ba? Haka fa ake masu mota, sai mutum ya lodo kaya, yana zuwa kawai zai sake hannunsa. "Ofisa, ofisa, ya aka yi, ya aka yi?" Haka kaga haka ɗin nan, yana gani kawai da bindiga zai zo ya miƙa sai ya karɓe. Wani ma in ya rena ka sai ya jefar a ƙasa, sai ya barka kai ta tsincewa. Ya wuce. Wataƙila kayukan mutane ya ɗauko.
Wataƙila wani aka sato a ciki, wataƙila kidnappers ne. Kun ga illar corruption kenan. Ga wulaƙanta kai. Wani ya ce bari zan musu tsaya, sai ya samu takarda ya yayyanka su kamar kuɗi. Daman tafiyar dare zai ya yayyanka takardu ne, takardu kamar kuɗi haka. Ya yayyanka, ya yayyanka, duk inda ya zo kawai sai ya zaro, sai ya dunkule, sai ya dunkule, sai ya miƙa masa haka, sai ya sa wuta. Haka ya rabe takardun nan tas. Sai bayan da yake kasan kayan munafurci ne daman, kana karɓa ba za ka duba ba, za ka sa aljihu. Ai daman sai daga baya za ka zauna ka bubbuɗe. Malam, ƙasar nan ana ɓarna fiye da yadda kuke tsammani wallahi. Ina yin wannan magana ne saboda a university nake, a jami'a nake, ko wani a cikin ku zai yi zuciya, Allah ya taimake mu, ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko kwamishinan 'yan sanda ko shugaban sojoji ko na custom ko immigration ko waye, ya kawo mana gyara a ƙasar nan. To da wannan ake kashe mu. In bindigogi kake so zaka zo da su a ƙasar nan, zaka zo da su. Saboda corruption, wanda zai tsare ya duba ɗin zaka bashi, wanda kuma ya ce sai ya duba shi kuma za a iya kiransa daga Abuja a ce mota kaza, mota kaza, kar ka yadda ka taɓa ta, muna da interest a kanta. Akwai hadda sayan hanya, duk ana yi a ƙasar nan. Me sayan hanya? Za a ce road block nawa ne daga Kano zuwa Lagos, duk sun san adadinsu. Akwai direban da makiri ne, ya san ko ina ne. Can 100,000 kaza, can idan babban kaya ne, can 50,000, can in ka ba su 20 ma ya ishe su, can manya ne sai ka ba su biliyan 1. Haka ake yi, ake wucewa da waɗannan miyagun ƙwayoyi da makamai. Shi yasa za ka yi mamaki yaya makamai suke yawo a cikinmu, a cikin gidajenmu da unguwanninmu da ƙasashenmu, ake mana ta'addanci. Shi yasa shugabannin Najeriya kuna da aiki ba ƙarami a gaban ku ba wallahi. Shi yasa muke so mu samu masu zuciya, muna so mu samu masu kishi, muna so masu damuwa, masu kukan zuci akan wannan lamari da ya addabe mu ya kuma dame mu. Lalle samarinmu, matasanmu, akwai wata fa'ida da 'yan siyasa suke da shi da suka bar ƙwaya take mu'amala, suke mu'amala da ƙwaya. Me yasa? Saboda suna musu aiki. Daga cikin advantages ɗin shan ƙwaya ga 'yan siyasa, ba za su samu 'yan ihun titi da 'yan hawa kan ƙofar mota da 'yan sare-sare da 'yan balahira da bala'i da tsare hanya da 'yan yaga a fasta da 'yan waye ba, in ba an samu yara irin ku matasa an ba su ƙwaya ba. Yanzu ku samari kun yadda 'yan siyasa su yi ta amfani da ku suna baku ƙwaya? Kuma wannan daidai ne? Wannan wato ci gaba ne? Kuma wannan akwai tausayi akan akwai jin ƙai? Yanzu ba kwa tausayin 'yan uwanku da ake ba su makami suna wucewa gaban motocin 'yan siyasa? Abun baƙin ciki a nan arewa ba kudu ba, kaga gwamna yana tafiya ko kamfen ko zai je wani guri, gabansa motocin 'yan daba ne da 'yan ƙwaya, kuma da makami da aka hana a yawo da shi bayansa haka. Duk wanda aka wuce yayi wani abu sai a sare shi. To wanda yake oga kwata-kwata zai hana, shi ma yana tafiya da su. Ai kaga zance ya lalace. Kuma a haka ba zai iya shiga rediyo ko talabishin ko taro ko wani bayani ya ce suna ƙoƙari wajen hana ta'addanci a gari. Muna kallon ƙarya, muna ji, muna gani ana yi. To ya mun shirya a gyara? Dole sai an samu samari matasa masu kishi da za su shiga wannan siyasar su samar da gyara, ba masu kishin aljihunsu ba, masu kishin al'ummarsu, masu kishin ci gaban jama'arsu. Malaman addini suna wa'azi a mumbari, ku kuma kuna aiki da biro a ofis. Kowa da aikinsa, division of labor in ji malaman economics. Kowa ya je yayi. Wancan ya riƙe masallaci, kai kuma ka riƙe siyasa. Wancan ya riƙe ɓangaren kasuwanci, wancan ya shiga soja, wancan ya shiga immigration, wancan kuma custom ya shiga, wannan DSS ya shiga, wannan kaza. Duk muna da manufa. Duk ga ku a jami'a, duk za ku iya wannan. Nan da shekara 20, 30 mu gyara ƙasar nan. Wallahi in ba haka ba za mu yi ta zama cikin ƙasƙanci, cikin talauci. Digiri ya gagare ka a ƙasar ku, abincin da zaka ci da rana ya gagare ka a ƙasar ku, gonar da zaka noma ta gagare ka, kasuwanci ya gagare ka, zaman lafiya ya gagare ka, kwanciyar hankali ya gagare ka, bala'i kan bala'i, duhu kan duhu, zulumatun ba'dha fawqa ba'd idan akhraja yadahu lam yakad yaraha. Sai kun zama masu kishi. Yanzu abin ya wuce tunanin wai mu tsaya akan wai yaro wai dan jami'a wai ana ta ƙoƙarin a ce ya daina shan ƙwaya. Wace irin lalacewa ne wannan?
Kai da ya kamata ka zo mu yi shiri nan da shekara 20, ya za mu kawo wa ƙasa gyara? Kai da ya kamata ka zo mu yi tafiya nan da shekara kaza, ya za mu yi mu fishing out miyagun mutane a cikinmu da ɗabi'u marasa kyau? Malam, duk ƙasar da ka je a duniya ka zagaya, za ga suna cikin ni'ima da jin daɗi, amma mu ko in ka zo kamar kabari. Kana sauka a airport ɗinmu, za ga wani duhu yadda ka san kiyama a nan za ta tashi. Muna cikin matsi. Ka je ka ga jami'o'i a ƙasashen waje yadda ka ga malam an inganta su, an inganta rayuwar ɗalibai, an yi musu duk abin da suke so na kwanciyar hankali za su samu ilimi. Mu ko corruption ya lalata komai. Duk waɗannan abubuwan suna daga sababi. Kuma ni ciwo na da samari matasa ku, wai ku da ya kamata ku za a shirya ku a gyara ku, ku zo a yi tafiya nan da shekara 30 kuna da tsawon kwana, ku zo ku gyara ƙasar nan, wai ku ne wai ake lalatawa. It's really bad wallahi. An ci mu da yaƙi wallahi. Najeriya ba abin da ba mu da shi. Mu ne fa jagora a Afirka duka. In mai ne Allah ya ba mu, in ruwa ne Allah ya ba mu, iskar gas Allah ya ba mu, zinare. Saboda tsabar yawan zinare mu ma 'yan ta'adda aka zuba a daji a banza suke ɗebe shi kawai. Iskar gas muna da shi. Komi da ka sani ba abin da ba mu da shi wallahi. Lithium ɗin nan yanzu yau a duniya da lithium ake amfani. Duba bala'in da kake sha tsada in zaka sai zaka haɗa kayan sola. Yau gashi lithium na akwai jihohi da yawa gaba ɗaya a ƙarƙashin ƙasa lithium ɗin ne gaba ɗaya. Sai dai a ɗiba a kai China, a ɗiba a kai ƙasa kaza su sarrafo shi su kawo mana kasuwa mu saya saboda lalacewa. Ina yan boko mu, ina masu karatun mu, ina masu ilimin mu? Muna da dukiya a ƙasar mu amma ba ma iya ɗiban dukiyar. Duba tsadar zinari fa. Yau ga mu da zinari a banza a daji ake tonansa. A kashe mu a ɗebi zinarin mu a ɗora a helicopter a fita da shi. Kuma a sace masu kuɗin mu, a karɓi miliyan 100, miliyan kaza. A karya 'yan kasuwan mu, a karya masu matsayin mu, a sabon mana talauci, a je a bunka wuta a gonakin mu, a hana mu noma. Duk wai ku samari, wai yau ga ku a jami'a, wai kuna kwance, wai kuna bacci. Where are you? Wallahi I'm telling you, ciwo nake ji. Wallahi idan na duba hotona na ga furfura a gemuna, gani nake da zan iya komawa baya in dawo da bakin gemun nan, koma ba gemun ma tukunna, mu zo mu ci gaba da fafatawa wallahi. Wallahi al'azimu malam. Da haka ku ne jarin mu, ku matasa, ku ne jari. Ku ya kamata ku zo ku san ciwon ƙasar ku, ku damu, ba wai matsalar ƙwaya ba. Akwai wani banza da zai zo ya lalata ku da ƙwaya, ƙwayar banza. To amma in saurayi ya zama bai san kansa ba, bai san shi waye ba, za ka yi wa kanka illa, za ka yi wa iyayenka illa, za ka yi wa al'ummarka illa, za ka yi wa ƙasarka illa, kuma za a zo ƙasar wasu su zo suna cin moriyarta. Ba kai ba. Ina so in gaya muku tare da ɓacin rai da rashin jin daɗi. Kun san yanzu da yawa daga cikin ni'imomin da Allah ya mana a Najeriya nan wallahi ba mu muke ci ba, wasu 'yan ƙasa ne suke ci, foreigners ne suke amfanuwa. Idan ka zo kai karatun likitanci a Najeriya, za ka ga albashin da ya kamata a baka ba shi ake baka ba. Yanzu yanzu za ka shiga online sai ka yi applying, sai ka je a ɗauke ka a wata ƙasa a rinka baka naira miliyan 20 duk wata. Wallahi akwai likitan da yana ɗaukan albashi ya kai miliyan 30 a wata a wata ƙasa, kuma ɗan Najeriya ne. Ga privileges da kake da su, ga courses da zaka tafi duk duniya, amma zaka zo asibitinka a ƙasarka ba wutan da zaka yi operation, ba kayan na'ura da zaka yi bincika ƙwayar cuta. Da haka yaran migrating suke yi. Idan ƙwararren injiniya ne ya zama mai basira, duk ɗan da ya zama mai tsada mai basira, akwai waɗanda suke fishing ɗinsu out, suna ɗauke su. Duk ƙwararrun yaranmu wallahi da likitocinmu ba a Najeriya suke ba. I'm very sorry to say. Idan ka je Ingila akwai ƙwararrun likitocin Najeriya, 'yan Najeriya ne, yara ko matasa. Wallahi akwai waɗanda na sani muna waya da su, ko aure ba su yi ba. Akwai su a Canada, akwai su a China, akwai su a ina. Malam, duk ƙasar da ta ci gaba, duk mai tsada, yaro mai tsada mai ƙarancin shekaru, ɗauke shi suke su ba shi kuɗi su kula da shi. Mu fa an bar mu da bindiga da kashe-kashe da rashin zaman lafiya. Wai ƙwaya wai.
Wai lalacewar ta kai ga wai yanzu wai matasan mu wai ƙwaya ake ba su. Bala'in ya kai ga har matan aure. Wallahi a ƙasar nan malam, matan aure yau suna tijarar ƙwaya. Matar aure tana sai da ƙwaya a gida kamar yadda suke sai da awara da wake. Ina gwamnati? Ina al'umma? Wataƙila yarka ce, wataƙila ƙanwarka ce, wataƙila ‘yar uwarka ce. Sun rena mu ne saboda ba mu da manufa, ba mu da future, ba mu da mustaqbal, ba mu san ina muka sa gaba ba. Wanda ya kamata ya yaƙi abun shi za a ba wa cin hanci ya goyi bayan abun. Ku je ku ma'aikatar NDLEA, ina ta maimaita ta, ita take da kai tsaye mu'amala da harkar ƙwaya, su ba ku data, su ba ku bincike daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 7 ko shekara 8 ko 5 ko 3, a ina ne a tsakanin kudu da arewa ina ne aka fi shan ƙwaya? Wallahi arewa ne. Jihohin arewa su suka fi shan ƙwaya mai yawa. Akwai binciken da suka bayar kowace jiha, jihar Kano duk watan kaza tana ana shan ƙwayar miliyan kaza. A Jigawa ana shan ƙwaya ta miliyan kaza. A Kaduna ana shan ƙwaya ta miliyan kaza. A Bauchi ana shan ƙwaya ta miliyan kaza. Duk suna da wannan lissafin. Amma ba a damu ba a je a bincika a isar da saƙo a gyara. Very unfortunate a ce wai a arewa duk ƙwayar da ake shigo da ita a Najeriya, a kudu wai yaran kudu ba sa shan ƙwaya kamar yadda yaran arewa suke shan ƙwaya. Kuma ai ba ku da damuwa, ku shiga gari ku gani duk yaran da za ku kama ko a gansu ana shan ƙwayan gaba ɗaya. Na je gurin na gani, wallahi ban ga ɗan sabon gari ƙwaya biyu ba, ban gani ba. Duk Abubakar da Musa da Garba da Suleimanu da Talatu da Mero da Kande ne duk a cikinsu wallahi. A ba 'ya'yansu ne a garin? Akwai sabon gari, akwai Badawa, akwai Brigade, akwai waye, duk akwai su ai. Ina yaransu, matasansu suna da wayo, sun killace su, ba za su shiga ba wallahi. Amma ni da kai malam Bahaushe mu ne ba mu da manufa, da haka ake amfani da mu. Allah kare mu. Zan rufe da illolin da waɗannan kayan wiwi, giya, a kayan tsotse-tsotse da ake sha, da lemuka da ake harhaɗawa, da ƙwayoyin gida da ƙwayoyin waje da ake haɗawa suke jawo ɗan adam. Na farko dai duk wanda yake mu'amala da wannan sai an cire man sha'awa gaba ɗaya. Adda'aful jinsi, idan namiji ne ƙwaya tana kashe namiji. Yau kana matsayin matashi, idan ka yadda kana shan ƙwaya to za ka zo kusantan mace ma zai gagare ka, ballantana ka haihu ka samu yaya. Adda'aful jinsi inda rijal. Idan mata ne, in mace ce, duk wacce take mu'amala da kayan ƙwayoyi sai ta samu al-ittirab, wato sai ta samu gaba baya, wato a wajen addauratu shahariya, wajen jininta, menses ɗinta, menstruation period ɗinta sai ya lalace, wargaza zuwan jini yake yi saboda shan ƙwayoyi. Na halal ma suke ba ku matsala, ballantana ƙwayoyi na haram. Ana samun raunin bugun zuciya, zuciyarka ta taɓu har ya kai ga ciwon zuciya, bushewar baki da bushewar maƙogwaro da'iman ga mai shan ƙwaya yana iya gamuwa da shi. Duk wanda yake mu'amala da ƙwayoyi bakinsa kullum zai ta neman yawu, maƙogwaronsa kullum a bushe. Ba za ka gane illan wannan ba sai mura ta kama ka, ran da ka kwanta da daddare ka kasa bacci, maƙogwaronka ya bushe, ji za ka kamar za ka mutu. Ƙeƙashewar fuska da turɓunewarta, fuskar mutum ba za ka ganta da ni'ima ba, za ga tana wani lalacewa, kuma komin ni'imar da mutum yake ciki. Sannan kuma yana sababar da zubar da ciki idan mace ce mai sha, ciki yana zubewa kuma baya zama. Sannan kuma yana kawo adraran jismiyya kasira, cututtuka a gangan jikin mutum wanda likitoci suke ta bayani ba zai ma iya irguwa ba. Da'fu zakira, raunin ƙwaƙwalwa. Duk mai mu'amala da miyagun ƙwayoyi zai samu raunin ƙwaƙwalwa. Ko da ku yana kwakwalwar ƙwayar tana nuna masa, kwakwalwar tana sa ya tuno wani abu, to in ya nutsu lokacin da ya bar shan ƙwayan, kwakwalwar mutuwa take.
Da haka mutum zai wayi gari yana yin ƙasa-ƙasa ne. Ga makanta da take jawowa da raunin gani. Duk mai mu'amala da ƙwaya a ƙarshen rayuwarsa sai ya makance ko kuma zai zama da mace, ita ma ta sha ka sha, ita ma tana da wani abun, kun haɗu, shikenan. Ga shan ƙwaya, ga mugun ciwo ya same ka. Raunin maƙogwaro wajen numfashi da hanci, hanyoyin numfashin ɗan adam yana toshewa, shine kawai wata ran za ga mutum ya faɗi ya mutu. Karkare na hatta 'yar ƙwaya da wiwi ɗin nan da kake sha, wallahi za ta iya sababa maka mutuwa, ka tafi wajen Allah baka shirya ba. Dhiqut tanaffus, kunci wajen shan numfashi. Abin da yafi komai illa wal adha wa amar suka ce shine al-mautul mufaji, unexpected death, mutuwa wanda ba a sani ba, nan da nan kawai mutum ya faɗi ya mutu kawai. Duk mai mu'amala da miyagun ƙwayoyi ba mamaki haka kawai kaga ya mutu. In ka faɗi ka mutu baka shirya ba kuma bala'i ya ƙare maka wallahi. Duk wanda ya kuskura wallahi ya bar wannan duniyar ya tafi gaban Allah, ko ke ko shi, wallahi mutum ya gamu da Allah bai shirya ba, wallahi zai gane kuransa. Zai zo yana qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Sai ka zo kana Allah ya mai da kai. Ƙungiyar lafiya ta duniya ta fidda wani bincike da na samo shi da yake magana akan illolin shaye-shaye da shan taba da su shisha da wiwi da yake faruwa yake sabbaba mutuwa. Suka ce babu wani abin da yake kashe ɗan adam dalilin mutuwa da wuri a yanzu a binciken da aka yi irin mu'amala da waɗannan ƙwayoyi. Suka ce sun bincika duk shekarar duniya ana samun mutum miliyan 4 da suke faɗuwa su mutu ta dalilin mu'amala da ƙwaya duk shekara. Suka ce nan gaba, wani binciken an yi shi kusan shekara kusan 10 da ta wuce, suka ce nan gaba zai zama duk shekara sai an samu miliyan 10, duk shekara sai an samu mutum miliyan 10 ya mutu saboda dalilin mu'amala da ƙwaya. Kaga wannan masifar ta isa. Yanzu muna 2000 and nawa? A? Ban ji ba. 2016? 26 ko? To wannan binciken an yi shi ne 2020. Shekara nawa? To suka ce daga nan nan gaba zai rinka karuwa, zai iya yiwa a shekara za a samu mutuwar mutum miliyan 10 saboda harkar mu'amala da ƙwaya, kuma karuwa take ba raguwa take ba. Yan uwana musulmi, yau mun wayi gari daga cikin samarinmu matasa, ni ku ne kuka dame ni. Ana farautar tunaninku, ana farautar hankalinku da ba ku waɗannan miyagun ƙwayoyi don a cutar da ku a gwamnatance, a siyasance, a addinance, a zamantakewance. Illar za ku zama ba ku da amfani ne kawai. In na ce a gwamnatance, ba wani wanda zai zama jami'in gwamnati a cikin ku babba, tunda ya yi mu'amala da ƙwaya. Yanzu a ƙasashen da aka ci gaba fa, in za a ba mutum kujera fa, wallahi malam sai an auna shi an duba bai taɓa shan ƙwaya ba. Kuma kusan bari in gaya muku wata illa. Yanzu an yi wata na'urar da duk wanda yake mu'amala da ƙwaya, ba sai an dake ka ko an zage ka ba, za a shigar da kai wani guri ne kawai, lab ne za a shigar da kai a ce yi fitsari. Idan ka yi fitsari za su ɗebi fitsarinka, ko in kin yi fitsari za su ɗebi fitsarinki. Duk ƙwayar da ka taɓa sha a duniya akwai kwamfuta, na'urar da za ta nuna ga irin ƙwayar da ka sha. Yau da a ce Najeriya ana aiki da wannan result ɗin, da da yawa akwai 'yan siyasan da ba za a ba su kujerar siyasa ba wallahi. Wallahi. Da haka don Allah samari na jami'a, a ƙarshe, an sa muku wannan lacca ne saboda ku ne future na ƙasa. Muna muku tsammani mai kyau. Wataƙila ku zama gwamnoni, wataƙila ku zama malamai na addini, wataƙila ku zama 'yan siyasa, wataƙila ku zama masu kuɗi, 'yan kasuwa, wataƙila, wataƙila. Don Allah ku yi ƙoƙari ku yaƙi wannan muguwar zahira da take faruwa a cikinmu, ba don komai ba, saboda gobenmu ta mana daɗi. Idan muka bari gobenmu ta lalace, to mun shiga uku.
Za a wayi gari ne sai dai a turo mana wasu su rinka mulkanmu. Idan 'yan arewa ƙwaya ta muku yawa, sai a ɗebo muku 'yan kudu su rinka mulkanku. Shikenan. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.